Mutum na iya gane yana da warin baki ta hanyar busa iska daga bakinsa, ya shaƙi wannan iskan, ta wannan hanyar ma zai iya gane akwai warin bakin ko babu. Wasu daga cikin abubuwan da ke jawo warin baki ga mutane: rashin yin asuwaki ko wanke baki ko kuma ƙin yin buroshi. Bayan an ci nau'ikan waɗannan abubuwa, tafarnuwa, daddawa, albasa, abinci mai riƙe baki, sigari ko kuma wiwi da kuma barasa, ko kuma masu laluran ciwon suga, ciwon hanta, ciwon huhu ko ciwon haƙori. Yawan shan kayan zaƙi lokacin bacci ba tare da an yi asuwaki ko brush ba. Wanda ya san yana amfani da nau'ika ire-iren abubuwan nan kuma baya asuwaki ko brush, lallai zai iya kamuwa da cutan warin baki. Haka zalika wanda haƙoransa a matse suke, babu tazara a tsakani, abinci na iya maƙalewa, in ba an kula ba sai ya haifarwa da mutum wannan warin na baki. Haka zalika rashin wanke harshe lokaci bayan lokaci, wannan yana haifar da warin baki. Sanadiyyan dukkanin abinciccikan da suke wucewa ta kan harshenmu, wannan sai an kula sosai ana wanke harshe lokaci bayan lokaci saboda gudun matsalar warin na baki. Binciken masana ya ce duk inda ka ga mutum biyar, ɗaya daga cikinsu yana ɗauke da cutan warin baki. Ga hanyoyin magance kamuwa da cututtukan nan na warin baki. Na ɗaya, wanke baki safe da dare, ina nufin kafin a yi bacci. Na biyu, amfani da zuma mai kyau ta asali wajen goge baki ko a yi amfani da ita a cikin buroshi. Na uku, amfani da garin kanumfari a zuba ko a brush ko a dangwala a asuwaki. Na huɗu, amfani da ruwan ɗumi wajen wanke baki ko yin asuwaki. Na biyar, amfani da gawayi da gishiri da sauransu. Matsalan warin baki yana jawo wa ma'aurata sanadiyyar rabuwa. Haƙiƙa bakin ɗan adam da matse-matsin shi suna buƙatan kulawa na musamman domin kawar da abun da zai haifar da wari daga gare su. Da wannan muke cewa a rinƙa wanke baki safe da dare. Ƙarshen rahoton kenan, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.